Kashi na 22. Shiru ya bai ƙara magana ba, ya tashi zai bar ɗakin. Ta ce, "Ina kuma zaka je yanzu? Na yi tunanin zaka kwanta ne? Ki jira ni, yanzu zan dawo. Akwai wani maganin da likitan ya rubuto, ki fara amfani da shi kafin mu je. Ba na so ki skipping kowace rana na kwana 7 ne." Ta da kai tana kallon sa. "A dawo lafiya, ka kula da kyau, ka san dare ne fa." Ya ce, "Ɗan sanda na tsoron dare ne, Jidda?" "Yanzu zan dawo da yardar Allah." Ya juya ya fice. Ta bi bayan shi da kallo kafin ta sauke numfashi a hankali, tana kallon tsinin cikinta. Ko menene a ciki? Allah ya raya sa. Allah ka bata ladar wahalar da ta da cikin, ya kuma albarkaci abin da ke cikinta. Tana zaune ta ji sallamar Banan ta shigo. Dama ta ga fitar Al-Mustapha. "Anti Jidda, mun yi waya da kaka, ta ce za ta zo duba ki gobe. Ta yi fama da rashin lafiya ne, shi yasa ba ta samu zuwa ba." Marmashi kawai Jidda ta yi. "Allah ya kawo ta lafiya." Banan ta ce, "Amin," tana ƙoƙarin tashi. "Yauwa, haɗo min ciki kawo min na sha Golden Morn, bai ishe ni ba. Yunwa kuma nake ji sosai. Ko na kawo miki abinci mai nauyi ne?" "A'a, ba na ruwan tea ɗin dai. Idan da sauran kek ɗin da Anti Ikram ta zo da shi ɗazu, kawo min shi." Banan ta juya ta fice, Jidda ta bi ta da kallo. Har yanzu ta rasa gane dalilin da yasa El Mustapha ke da feelings akan yarinyar, duk da yana ɓoye mata. Ba abin da Banan za ta nuna mata, komai ta fa Banan illa lafiyar ƙafafu yanzu. Ko saboda ƙafafun ne El Mustapha ke neman ta? Ta saki uban tagumi bayan ta faɗa cikin tunani mai zurfi. Har El Mustapha ya shigo ɗakin bata sani ba. Zama yana taɓa ta. "Jidda," ya kira ta da ƙarfi. Ta firgi tana kallon sa. "Yaushe ka dawo?" Ya bata fuska yana kallon ta bayan ya ajiye ledar da ke hannunsa. "Me ke damun ki haka? Wani irin tunani ne tun ɗazu ina magana baki ji ba? Why?" "Wallahi ban sani ba. Wannan tunanin da kike yi, if the condition becomes worse, ba zan taɓa yafe maki ba. Ke ce kika ja komai. Ina ƙoƙari na ganin na kaucewa duk abin da zai saka ki damuwa kamar yadda likita ya faɗa. Ba abin da zai faru, El Mustapha. Ba zan taɓa ma abin da za ka yafe min ba. Ka yi haƙuri, please." Suna hakan Banan ta yi sallama amma bata shigo ba, sai da Jidda ta bata umarnin haka. Ta gaida El Mustapha ciki ciki, ya amsa mata. Kwanakin nan bata san me yasa ya canza mata ba, duk da aikin da yake saka ta duk ya daina. Gaisuwar ta ma da ƙyar yake amsa, kuma ta damu sosai. Tana ji kamar za ta tambaye sa ko ta yi masa laifi ne ko fuskar yin haka. Ta sunkuya a hankali ta ajiye kwaf ɗin tea ɗin a gaban Jidda tare da bowl ɗin da ta zubo kek ɗin ciki. "Anti, ta zan je na kwanta. Ba kya buƙatar komai ne?" "Babu, Allah ya tashi mu lafiya." Ta ce, "Amin." Ta juya a sanye ta fice. Bata san me yasa ta damu da El Mustapha ba. Bata san me yasa ta kasa cire sa a zuciyarta ba, duk da tana da Islam. Kallon abin da Banan ta ajiye a gabanta yake kafin ya dube ta. "Ba dai wani abin zaki ƙara ci ba, Jidda? Na ji ban ƙoshi ba, ina jin wata yunwar." Ya zaro ido yana kallon ta. "Ke Jidda, da daren nan fa kika ci tuwo, kika ci farfesu, kika ci pizza tare da twins, sannan kika sha Golden Morn, duk bai ishe ki ba sai kin dora da tea har da cake ma." Ta ɗauki kwaf ɗin tana juya spoon ta ce, "Ban ƙoshi ba, Mustapha, har yanzu ina jin yunwa." Ya ce, "Are you okay?" Ta gyaɗa kai kafin ta kai tea ɗin kwaf ɗin a bakinta. Ta ce, "Zan ce ka biyo min da ice cream ma, saboda ba waya a hannuna ne." Ya tashi yana faɗin, "Wannan zaƙi da sanyin da kike sha yayi yawa, ko ma kin kira ba zan biyo da shi ɗin ba." Ta yi murmushi bayan ta gutsura kek ɗin tana faɗin, "Kana so na haifi baby da rowa?" Daddy ya hana mata shan ice cream. Wata yaba dai, ya faɗa yana zare dogon rigar da ke jikinsa. Ya kwanta yana faɗin, "Ke nake jira, ki gama wannan ciye-ciyen da drugs ɗinki." Ta gyaɗa kai tana kallon sa, ya lumshe idanuwansa kafin ya juyo yana kallon ta. "Sorry, na manta Abba ya kira kafin mu tafi. Za su zo shi da Hajiya." Ta ce, "To mama fa, yaushe za ta zo? Ko ka gane na ganta mu yi ban kwana." "Ku yi ban kwana sai ka ce mai barin duniya?" Ta ce, "Dama zan tabbata a cikin ta ne idan ban bar tan ba. Allah kaɗai ya san gawar fari fa." Sai kuma ta murmushi. Ganin ya zuba mata idanuwa yana kallon ta. Sa'adin suna son Banan kuma ta dace da rayuwar su El Mustapha. Hankali na fi kwanta da ita akan duk wacce zaka kawo bayan. Ya katse ta. "It's okay, please. Kada ki bata mara da daren nan." Ya juya mata baya. Ana gobe za su bar garin, sai fama shirye-shirye suke yi. A tafiyar da Hajiya, Anti Yusra da Banan, duk El Mustapha ya ɗauki nauyin zuwansu. Tun za a bar su tare da Anti Ikram saboda school. Yan uwan Jidda ma wannan karon sun zo sun mata addu'a sosai tare da bata kuɗi kacokam ta miƙa wa El Mustapha su ya saka mata account ɗin su twins. Banan na zaune tana shafa wa Jidda magani a ƙafa. Kallonta ta yi kafin ta ce, "Banan, ina ji aikin shekara da gama school yanzu ko?" "An yi shekara, Anti Jidda, watanni kaɗan ne babu a ciki."
Jidda ta ce, "Nayi na yi da ke, ki nemi admission ki fara zuwa school kinki. Kina da damar yin karatun, amma kina wasa. Ko kina nufin haka zaki ta min bauta, ki ki karatu har ki zo ki aure a haka?" Anti Jidda, karatu a wannan lokacin yanzu da kike a Jidda ta katse ta. "Idan ta ni ce, wallahi bana cikin matsala. I can take good care of myself. Sannan ga 'yar Mustapha ma, kina ganin komai shi yake yi min. Idan baya nan ke ce, ke kuma yanzu idan ba nan zan mai da inna ta dawo aiki nan ne ta bar masu Saratu na can cikin gida. Ba abin damuwa bane ba. Tuntun nake miki magana akan karatu." "Anti Jidda, ko na je makaranta ba zan iya karatu ba, Allah ya gani. Zan ci tunanin halin da ke ciki ne. Ki bari idan kin haihu lafiya, kin samu sauƙin ƙafafunki, zan koma makaranta." Jidda ta yi shiru tana kallon yanda Banan ɗin ta haɗe fuskata. Murmushi sai tana faɗin, "Aure zaki Banan, Allah kaɗai ya san mijinki tsakanin Islam da El Mustapha. Ba na son saboda amfanin kaina ki tauye naki haƙƙin. Ki tashi ki gina taki rayuwar, ki kama abin da zai taimake ki ranar da babu ni." Jikin Banan ya ɗauki rawa, maganin da ke hannunta ya suɓulce mata, ya faɗi daga hannunta. Abu biyu a kalaman Jidda da ta yi matuƙar tsorata da su. "Allah kaɗai ya san mijinki tsakanin El Mustapha da Islam. Ki kama abin da zai taimake ki ranar da babu ni. Me kike nufi, Anti Jidda? Me yasa kike wannan kalaman masu tsauri da ba su da daɗin sauraro?" Jidda ta ce, "Dole ne na sama maki ficco mai kyau, ki ɗanɗana zaƙin ilimi da rayuwar aure mai kyau kafin Allah ya hukuncinsa a kaina." Hawaye suka cika idon Banan, jikinta ya sanyi matuƙa. "Dan Allah Anti Jidda, ki yi shiru, ki daina gaya min irin waɗannan kalaman. Zuciyata da ƙwaƙwalwata ba za su jure ba, dan Allah ki daina. Mutuwa tana kan kowa Banan, ni ba na ce maki zan mutu ba ne. Ina nuna maki halin rayuwa ne." Ta yi shiru sakamakon jin Banan ɗin ta fashe da kuka mai tsanani. Ta zuba mata idanuwa tana kallon da cikin mamaki. "Kuka kike yi Banan? Idan kin yi kuka yau, El Mustapha ya yi kuka, twins sun yi kuka, waye zai rarrashi wani? Ke da nake so na ba amana ta da ta ƴaƴana, ki ba su tarbiyya irin taki? El Mustapha yana sona sosai, irin son da ba zan iya misalta maki shi ba. Ki riƙe min El Mustapha Banan, ba na son rashi na ya tagayyara shi, ba na son abin da zai dagula masa lissafi. Ina son sa yadda yake so na. Na so na ci gaba da rayuwa da Banan. Ta yi saurin toshe mata baki, tana kuka tana girgiza kanta. "Ba fa ciwo ne mutuwa ba, sai ni na mutu yanzu ko an jima ko ma gobe na barki. Me yasa kike min haka ne Anti Jidda?" Dariya sosai Jidda ta tana faɗin, "Wasa nake miki Banan, ina so na ga ƙarfin imanin ki ne. Ki taya ni da addu'a, tare za mu dawo na yi rayuwa cikin 'ya'yana, na ga auren Banan da Islam, da raina abin da ke cikina, na ganna akan kafafuna ina rayuwa tare da 'yar Mustapha cikin farin ciki. Da haka maza ki share hawayen, wasa nake maki." Banan ta soma share hawayen, amma har lokacin jikinta babu kuzari. Ta dubi Jidda da ta mai da kallon ta kacokam akan TV. Cikin kwanciyar hankali, babu wata damuwa a tare da ita. Samun mace kamar Jidda a zamanin nan sai an tuna. Ina alfahari da ke Anti Jidda. Allah ya baki lafiya, ki dawo cikin 'ya'yanki, da samu rayuwa mai inganci tare da ke. Sanda El Mustapha ya dawo daga kai twins inda Anti Kiram, kallon su Jidda ce tana murmushi. "Har na yi missing ɗinsu, kamar ka je ka dawo min da su." Ya nufi toilet yana faɗin, "Me zai hana idan kina so a dawo da su yanzu nan kuwa?" Murmushi kawai ta ya shiga toilet ɗin, bai jima bai fito yana kallon ta. "Anti Ikram ta ba da sako a baki, amma na manta da shi a mota. Idan na fita zan ɗauko maki." Ta ce, "Menene ta bada a kawo min?" "Ni ma dai ban sani ba, abu ne a cikin leda." Ya ɗan dube ta. "Anti Sira ta aiko kayan nata kuwa? Tun da suna falonka." Ya zauna dab da ita yana faɗin, "Na kusa angwanciya Jidda, ki haihu na huta haka. Na yi ta haƙuri ko babu lafiyar ƙafafun akan manet, amma Allah ya san abin da ke zuciyata. I need you." Ta ja kunnensa tana murmushi. "Ban san yaushe El Mustapha ya dawo haka ba. Idan mun je sati nawa za mu yi ne? Ana maganar watanni, kina maganar sati. Allah ya ba mu nasara a wannan aikin naki Jidda." Amin, ta bashi amsa. Ta ce, "Ka ɗauke ni picture da wayar ka El Mustapha. Zan riƙa tuna wannan wheelchair ɗin a duk lokacin da na kalla. Ba zan taɓa mantawa da ita ba." Ya ɗauki wayar yana ta ɗaukar ta. Wani su yi tare, wani ta yi ita kaɗai. Washe gari jirgin su ya ɗaga zuwa Germany, satin su 2 a can. An ɗora ta akan drugs kafin a tashi mata tiyata. Sosai da Tamira ke kula da ita, tun kallon farko da yawa kafar ya gano matsalar ta. Amma bai masa bayanin komai ba, kuma ko El Mustapha ya tambaye sa akwai mata matsala, sai dai ya ɗaga masa hannu. Abin da ke damun El Mustapha kenan da Dr. Mira. Shi kam ya rasa gane ƙarfin mulkin wannan mutumin. Ya fiye ji da sarauta kamar a gidansa aka fara ta.
An saka daɗin da za a ma Jidda aiki. Tunda El Mustapha ya kira Najeriya ya sanar da 'yan uwa, banda addu'a babu abin da suke yi. Wani abin mamaki, haihuwar ta zo daidai da ranar da za a yi mata aikin. Tun wayewar garin ta tashi da naƙuda gadan-gadan. Tun tana cijewa kada El Mustapha ya gano, sai da ya gane. Da kansa ya je ya kira da Mira, halin da suka same ta kuwa gwanin ban tausayi. Ba ta yi wata doguwar naƙuda ba, ta haifo santaleliyar ɗiyarta, jawur da ita kamar Jidda. Sai dai ga baki ɗaya yarinyar kamannin twins ta ɗauko, illa dai ta fi su hasken fata ne. Suna tsaye tare da jaririyar suna kallo, aka fito da Jidda za a shiga aikin da ita. El Mustapha ya miƙa wa Banan jaririyar da sauri ya nufi Jidda. Haka ma Banan ta bayan su da sauri tare da Hajiya. Me na haifa, El Mustapha? Mace ce Jidda, kyakkyawa kamar twins. Ya faɗa yana murmushin ƙarfin hali, yana shafa kanta. Ta juya tana kallon Hajiya, da ƙyar ta iya cewa, "Na gode, Hajiya." Sai kuma ta dubi Banan da ke ɗauke da jaririyar. Na san zan fito lafiya insha Allah na same ku. Amma duk da haka ki kula min da ita Banan, ki kula da twins, ciki kuwa har da El Mustapha. Cikin kuka Banan ta ce, "Anti Jidda, El Mustapha ya yi babba da na kula da shi, ke kaɗai za ki iya kula da shi, ke kaɗai za ki iya bashi farin ciki irin wanda kike so ya dawwama a ciki. Dan Allah ki daina wannan maganar, za ki tashi." El Mustapha ya sunkuya ya sumbace ta, jikinsa na rawa, ya sa hannu yana share mata hawaye. Zafin ciwo ba mutuwa bane Jidda. Jikina har yanzu bai bani zaki je ki bar ni ba. Za mu rayu tare har abada, mu kula da 'ya'yanmu. You will get well soon, Jiddatul Musti and El Mustapha is for you only, Jiddana. Bana buƙatar kulawar kowa sai naki. Ya janyo hannunta ya haɗa ƙaramin yatsan sa da nata. Ya ce, mun ƙulla, idan har aka yi nasara akan aikin aka fito da ke lafiya, I promise you, ko me kike so a duniyar nan zan maki shi in dai bai fi ƙarfi na ba. Ta yi murmushi tana ƙara riƙe mararta da ke ciwo. Idan kuma na mutu fa? Ba za ma ki mutu ba Jidda. Stop saying that. Stop saying that rubbish. Ya ba ta amsa sosai. Ta shafi fuskarsa tana murmushi. Sorry Musina, pray the best for me. Zan dawo na ci gaba da rayuwa da kai, ina matuƙar son ka. Ya ce, yau Jiddatul Musti. Ya sunkuya daidai kunnenta yana raɗa mata addu'o'i da za ta yi. Ta yi murmushi tana nana ta addu'ar da ya gaya mata a zuciya, cikin hope ɗin za ta rayu tare da su. Haka aka ja ta aka shiga da ita, banda addu'a babu abin da suke yi. Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, ki mai da ni titin da kika ɗauko ni, ko ki buɗe min wannan gate ɗin naki na fita da ƙafafuna. Hajiya Mariya ta tsaye da can apple da take tana kallon Uwani a wulakance. Ta ce, kin gama gyara kicin ɗin ne? Uwan ta ce, da ban gama ba za ki gani nan ne? Har toilet ɗin da kika ce na wanke, duk ɗakunan gidan nan na gyara. Ni na gaji da ke, na gaji da ganin ki, ki bar na yi tafiya ta. Kallon ta take ba tare da mamaki ba. Zaman da suka da Uwani ta fahimci yarinyar ba ta da tsoro gurin mai da magana. Sai ka je dukanta ta so mu baka haƙuri. Amma bakin ba zai yi shiru ba. Ta rasa wace irin yarinya ce wannan. Ta ce, ki je tsakar gidan nan, shi ma duk sai kin share sa'an nan ki dawo. Uwani ta gyara tsayuwarta, hannayenta akan ƙugunta, ƙere da take kallonta. Ni fa ba mai aikin ki bace. Ban taɓa yi wa kowa bauta ba sai ke. Ki bar na yi tafiyata. Na rasa me kike nufi da ni. Ba ki gaji da gani na ba ne? Tana ganin Mariya ta tashi ta fita da gudu da tsintsiyarta a hannunta. Ta ɗaga murya tana faɗin, kin sato ne ki yi kuɗi da ni? Na fi ƙarfin ki, ko wanda zai yanka ni ki sha jini na. Na kalle shi sai ya girgiza. Tunda na zo gidan nan ban taɓa ganin kowa ya zo ba sai ka ce mayya. Ta yi shiru sakamakon ganin Hajiyar ta fito da wata zunkurediyar bulala. Babu shiri uwan ta sunkuya tana shara. Ta ce, me kike cewa Uwani? Maimaita min, ban ji da kyau ba. A sanye uwa nake kallon ta. Hajiya, tunda baki ji magana ba, a bar ta kawai ta wuce. Ta sunkuya da sauri tana sharar. Dogon tsaki Hajiya ta ja ta juya. Na ɗauko wa kaina jaraba. Wannan shegiya ni ta ishe ni a gidan nan. Sai na gama azabtar da ke zan fidda ki. Uwani ta nufi gate ɗin bayan ta ajiye tsintsiya. Ta soma kiciniyar buɗe gate ɗin amma ta kasa. Kusan kullum sai ta gwada yin haka. Ta leƙa ta gate ɗin tana faɗin, wayyo a taimake ni. Akwai wani a kusa ne? Wata mata ce ta sato ni, a taimake ni. Shiru, bata ji alamar motsin kowa ba. Ta tsuguna tana leƙa ta ƙasan gate ɗin yadda za ta ga mai wucewa da kyau. Kicibis idanunta suka sauka akan wani ƙatoton kare baƙi wulik, sai fiddo harshe yake. Ta ja da baya da sauri haɗe da dafe ƙirjinta saboda yadda yake bugawa. Yanzu ta ga karen yana huci kamar zai cinye ta. Ai kuwa da ya tona mata asiri don ya raba ta da duniyar saboda baƙin ciki ne zai mata. Ta tashi ta ci gaba da shara, tana gamawa ta shiga gidan. Mariya, Mariya take kiran Hajiya. Na gama, ki zo ki sallame ni. Idan ba haka ba wallahi sai in ƙona gidan nan.
Ni fa ban da mutunci, baki sani ba ne. Sai na nuna maki. Tun muna mu biyu, ko ki zo ki fidda ni cikin gidan nan naki mai wari da ƙazanta. Ashe ma ɗakin daɗin komai ba a ci. ‘Ya'yanki ma cikin wahala suke. Tun na gano kina ɗaya daga cikin mutanen da ke min baƙin ciki da jin daɗin duniya, shi yasa kika kawo ni gidan nan. To ba zan zauna ba. Hajiya ta nake so, ehe, ita ce ke so na, ba ta min baƙin ciki, tana tausayi na. Ta yi shiru tana saurare, bata ji an amsa ba, kuma babu alamar motsi a gidan. Ta lallaba a hankali ta isa ɗakin Hajiya Mariya. Ta zare idanu lokacin da ta tsankayo ta kwance, ta ware kafafunta tana tura wannan abin tsakankanin cinyoyinta. Jikin Uwani ne ya ɗauki rawa, ta juya da sauri tana mai da numfashi. Ita kam nata bata taɓa ganin musiba irin wannan ba. Kai da wannan rayuwa ta matar na. Ta zauna tana buga tagumi tana hawaye. Wani me ke faruwa da ni ne? Me nake zaune a cikin wannan gida da wannan matar? Yaushe zan bar shi na je ga iyayena? Ina so na roƙe su gafara, na yi aure na da El Mustapha, na zauna gidan mijina cikin jin daɗi. Ta san yadda Jidda take da haƙuri, za ta bar ta ta aure mijinta tunda tana son ta, kuma Jidda ba ta mata baƙin ciki da jin daɗi. Allah na tuba, kuskuren da na yi a baya, inda ban tada hankali na ba, da yanzu ina can ina cin samosa, ina cin kayan daɗi, ina sa masu aikin su min aiki, amma yanzu ni ce ma mai aikin. Kai, Jamsu ta cuce ni, Suru tana so na. Dama Hajiya da Abba sun ce duk na cutar da Jidda Allah ba zai bar ni ba. Gashi kuwa na shiga uku ne uwa ne, Allah ka yafe min. Ta soma kuka. Bayan minti 20 ta ƙara tashi siɗif siɗif, ta je ƙofar ɗakin tana leƙen Hajiya Mariya. Tana gani tana kallon wani abu a waya tana shafa jikinta. Uwani ta rumtse idonta ta ƙara buɗewa daidai lokacin matar ta sako daga saman gado. Tana kallo ta fito da wasu kaya da alamu su za ta saka. Kafin ta nufi toilet tana waƙa da wani yare da ta kasa fahimtar kowane iri ne. Kayan da ta ajiye akan gado ta ba da ido tana kallo. Sadaf sadaf ta shiga ɗakin ta ɗaga rigar tana kallo. Doguwar riga ce mai kyau. Wani tunani uwa na ta ajiye ta fita da sauri tana faɗin, matar na idan ban nuna mata ko ni wace ce ba, ba za ta bari na fita ba. Bata jima ba ta dawo ɗauke da scissors a hannunta. Ɗaga rigar ta ta soma yanka ta a tsaye, tana mata tsaga ta ko'ina yadda rigar ba za ta moru ba. Tana gama ta ninke yadda ta ganta ta ajiye, ta fita da sauri tana marmashi. Bini bini take duba ta gani ko ta fito. Tana tsaye gurin ta ga fitowar ta zindir kuwa. Ta buɗe bakinta bayan ta ɗora hannunta akan bakinta. Shegiya yar iska tambaɗaɗɗiya. Tana ganin ta buɗe wani ƙoƙo ta lakato wani abu a ɗan yatsanta. Ta ware cinyoyinta tana shafawa. Wani ta saka a zuciyarta sai ta ga ko menene. Ta koma ta zauna bayan minti 30 ta ƙara dawowa, har lokacin bata shirya ba, amma ta saka fan da bra. Tana kallon sanda ta janyo rigar za ta saka, sai daga ban uwa ne ya faɗi. Cike da mamaki take kallon rigar, ta soma tunani. Uwani, uwani, ta soma kiranta da ƙarfi saboda tsananin tsoro da firgici. Sam uwani ta manta ma a bakin ƙofar take tsaye, sai ta soma amsa da ƙarfin. Hajiya Mariya ta jiyo cikin mamaki tana kallon ƙofar. "Tsariyo, me kike yi a nan?" Ta rikice. "A'a, dama zan shigo ne in ce miki na gama sharar, na kwashe ma." Cewar uwan tana so sakanta cikin washe baki. "Ke ce kika bata man kaya? Yaushe ma kika shigo ɗakin?" "Ni? Yaushe? Ba ni bace. Kin san bana shigowa ai." "Haba Hajiya, sai na shigo ɗakin ki ba da izini ba? Tab, ai ni bana zuwa ɗakin mutum saboda gujewa ganin mugun abu. Ni ban zo ba dan ma kar na ga kayan bakin ciki." Ta yi shiru tana kallon ta kafin ta ce, "Wannan scissors ɗin na hannun ki fa na menene? Ni zaki maƙarya?" Wani ta zare idanu ta haɗe yawu da ƙyar kafin ta samu abin faɗa. "Hajiya, tsaya ki ji. Ɗauko shi na yanzu in zo in tambaye ki. Zan iya wa flowers ɗin can na waje aski? Na ga leaves ɗin yayi masu yawa sosai." "Aski kuma? Me kike nufi? Kina son raina min wayo ko? Wallahi sai kin yi da na sani na ɓata min wannan rigar. Kin san daga ina na siye ta kuwa?" Uwan ta girgiza kai tana kallon ta. "Saboda ina sauri, ana jira na ne. Amma ki sa a ranki, yau ba za ki barcin kirki a gidan nan ba. Zan ta azabtar da ke ne sai na fanshe kuɗinta a jikinki." Ta juya a fusace ta ciro wata rigar. Wani na tsaye a gun kamar setur har ta shirya ta ɗauki ki da wayarta ta fice tana amsa waya. A hankali ta sauke numfashi. "Ko ma me zaki min ba zai hana gobe na rama ba, har sai kin ga jikin sallame ni. Yar iska kawai mai yin lalata." Ta matsa tana kallon abin da ta ga ta shafa a tsakiyar cinyoyinta. Kila ma iskanci za ta je yi. Gobe za ki ƙara ba. Yaji zan zuba masa in kin dawo. Kin hana min barci kika shafa, ke ma na hana miki barci. Do me I do you, man no go best. If you touch me, I touch you.
If you beat me, you go suffer, man no go vex. Ta fita ta ɗauko yajin ta zo ta zuba a ciki, ta gauraye, ta fita tana dariya. Sai sa fara Marwa yake a corridor asibitin, hannunsa goye a bayansa. A hankali lips ɗinsa ke motsawa, wanda idan baka kura masa ido ba, ba za ka taɓa ganin motsinsu ba. Banda addu'a babu abin da yake, gabansa sai tsananta bugawa yake. Anti Sara na kishingiɗe, bacci ya ɗauke ta ita da Hajiya. Tun jiya da dare ba su rantsa ba. Jaririyar kuwa kuka take yi, Banan na rarrashinta, amma ka cokan idanunta na kan El Mustapha. Duk wani feelings a kansa ya dawo mata, bata san dalili ba. Kukan jaririyar ya saka El Mustapha juyowa, taraf suka haɗa ido. Ya ɓata fuska bayan ya ɗauke kansa da sauri. Ya ƙaro sai ya karɓi jaririyar. A ƙirjinsa ya rungume ta sosai. Yana jijjiga ta, amma sai kuka take babu ƙaƙƙauta. Yunwa take ji ya sani. Lips ɗin shi ya tura mata a baki, ta fara tsotsa da sauri. Ya ƙura mata ido yana kallon ta. Son yarinyar na shiga cikin jikinsa har ya fi wanda ya yi wa twins a baya. Duk kukan da take yi babu ko ɗigon hawaye a fuskarta. Bai san sanda dariya ya subuce masa ba. Aiko ta saki wani kukan da sauri. Ya mai da lips ɗin yana tafiya a hankali gurin wasu nurses, ko akwai wani taimako da za su masa na madarar da zai siya mata. Bai jima da tafiya ba ya dawo, lokacin har ta yi bacci tana kafaɗarsa. Nana Hajiya ta tashi ne ya miƙa mata ita. Ya juya yana kallon Banan cikin lalabar aljihunsa. Kuɗi ya ciro ya bata tare da wata takarda. Daidai lokacin Dr. Ahmad Mira ya fito tare da wasu nurses a bayansa, fuskar nan tasa a ɗaure kamar kullum. Bai gaya wa Banana komai za ta siyo ba, ya juya da sauri gabansa na faɗuwa ya tunkare ta. Hajiya ma duk suka taso bayan ta goya yarinyar. Hannu Dr. Mira ya ɗaga masa, wanda ya saka 'yar Mustapha tsayawa cak cike da mamaki. Yana kallo fadawa ke cire masa rigar aikin da ya shiga da ita kafin su saka masa doguwar alkyabba. Suka naɗa masa rawaninsa cikin sauri. Dan take ya fito Yarima Mira. 'Yar Mustapha na tsaye cikin haushi wanda ke ta lafiyar matarsa, ina ruwansa da wata sarauta. Mira ya soma tafiya a hankali, fadawa suka take masa baya tare da wasu nurses. Alama suka ma 'yar Mustapha da biyo bayan su.